Bismillahir Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na 12.
Hajiya Kaltuma ta kalle su irin kallon na rasa ya zan yi da ku. Ta ɗauke kai ta nufi mota. Tana nufar mota gabanta na ƙara tsananta faɗuwa har sai da ta ja ta tsaya. Yasir, anya ba za mu fasa tafiyar nan ba? Gabana sai faɗuwa yake wallahi. Tsoro nake yi. Gani nake kamar wani abin ne zai sake faruwa. Yasir ya ce babu abin da zai faru Hajiya. Don Allah ki kwantar da hankalinki. Ki yi imani da Allah. Kuma kin ga tunda abin nan ya faru, baki sake fita ba. Yau kusan wata 3 kenan. Dole ki ji haka. Ta girgiza kai dan bata gamsu da kalaman Yasir ba. Ko dai mu haƙura ne har wani lokacin. Hajiya, idan baki kawar da komai a ranki ba, babu ranar da zaki sake fita. Rasuwa nawa aka yi biki je ba. Ga haihuwa an yi ba ɗaya ba ba biyu ba, amma biki fita ba. Hajiya Fatima tare abin nan ya same ku, amma zuwan ta biyar gidan nan. Dan Allah ki daina tsoro, babu abin da zai faru da yadda Allah. To, Allah ya sa. Ta amsa tare da buɗe mota ta shiga ba da ranta ya so ba, sai dan fitar ta zame mata dole. Saboda Hajiya Fati ta kira ta tana kuka, balle kuma da ya kasance gidanta na farko da za ta fara zuwa tun bayan da aka yi kidnapping ɗinsu. Sai take ganin kamar hakan zai sake faruwa ne. A hankali Yasir ya riƙa jan mota suna tafiya, yana ɗan taɓa mata hira. Ita kuma ta kasa cewa komai, sai kallon gari take, har lokacin tsoro bai barta ba. Garin kuma tana ganin kamar ya canza saboda daɗewar da ta bata fita ba. Bismillah, ta furta yayin da ta buɗe mota za ta fita, zuciya tana ta rawa. Yasir ya raka ta falon Hajiya Fati, yan aikin Hajiya Fati suka fara gaishe ta. Lafiya ƙalau, ina Hajiya Fati? Tana ɗakinta. Hajiya Kaltuma ta juya ta kalli Yasir. Bari in kira ta ku gaisa. Ok. Ya nufi kujera ya zauna. Hajiya Kaltuma kuma ta nufi ɗakin Hajiya Fati, ta tura ƙofa ta shiga da sallama. Kuka ya hana Hajiya Fati amsawa, sai ɗagowa ta kalle ta da idanuwanta da suka gama kumbura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya Fati, abin har ya kai haka? Ya wuce. Hajiya Kaltuma, ina cikin bala'i da tashin hankali. Hajiya Kaltuma ta juya ta leƙa falon, sai tunda Yasir yake zaune. Yasir, ka tafi kawai, idan zaka da ɗauka ta sai ku gaisa. Amma fa da zarar na kira ka ka zo da sauri. To Hajiya. Ya tashi ya fice cike da ladabi. Sannan Hajiya Kaltuma ta koma ɗakin, ta zauna kusa da ƙawarta, da rabin ƙibar jikinta ta zube saboda tashin hankali. Wannan abu bai daɗi ba, yanzu me ya abin yi? Hajiya Fati ta share hawayenta ta kalli aminiyarta.
Ban sani ba Hajiya Kaltume, wannan shine likita na uku da ya faɗa min haka.
Hajiya Fati, duk laifinki ne. Da tun farko kin yadda an je asibitin an duba lafiyarki, da duk bai kai ga haka ba.
Haba Hajiya, ina zan yadda a je asibiti a faɗa a ɗana abin da mutanen nan suka min. Tsoron kai ya kalle ni da abin, kuma kar baƙin ciki ya zauna masa a zuciya ya sa na ƙi amincewa da zuwa asibitin. Kuma ni ma na san idan har ya sani ba zan samu salama ba.
Hajiya Kaltuma ta rabka tagumi. Wallahi duk wannan iya mace ta ja mana. Ba zan taɓa yafe mata ba. Ni kaina yanzu sanadinta har tsoron fita nake.
Ni yanzu ba ta iyamu nake ba Hajiya, ta kaina nake. Kar asiri na ya tonu. Gani da surukar da ba ta ƙaunata. Babban tashin hankali kuma rashin auren nan. Yau shekara 10 da rasuwar Alhaji. Me zan faɗa a duniya idan abin da ya fito nan da shekaru kaɗan har da jikoki?
Hajiya Kaltuma ta sauke ajiyar zuciya. Hajiya, ko dai dauriya za mu yi a ƙara yin allurar nan ne, ko Allah zai sa abin ya zube. Hajiya Fati ta ɗauki robar yawunta ta tsarta a ciki, ta aje, sannan ta kalli Hajiya Kaltume.
Likitan nan fa ya faɗa min. Ta farko ma na auna arziki ne, da yanzu na wuce. Ni kaɗai na san azabar da nake sha lokacin da aka min allurar nan. Kuma gashi buƙata ba ta biya ba. Kuma cirewa sun ce ko na mutu ko na yi rai ne.
Hannu biyu Hajiya Kaltuma ta ɗora a kai, ta fashe da kuka, tana taya aminiyarta alhini.
Kai, wayyo Allah, wannan iya mun, wannan iya mun, Allah ya isar mana gare ki. Kin aure mun miji, kin fitine ni, yanzu kuma sanadinki mun faɗa cikin bala'i. Ni wallahi ma na rasa ya zan yi da matan nan da yaranta. Kin ga cikinta ya shiga wata na 9 kenan, wani za ta kuma haifowa Alhaji. ‘'Ya'yanta da ke gida ma bai haɗa su da kowa ba. Bedde ɗin nan da Huriya ta yi, sarƙa zinare ta miliyoyin kuɗi ya mata kyauta da shi. Ni da nake matarsa bai taɓa siya min ba. Sarƙa da Nafisa take ta kuri da ita, yau Alhaji ya siya irin ta ya mallaka wa Huriya. Ga baddan Hamad tafe, wa ya san iya abin da zai masa shi ma. Kuma saboda ita yanzu ya buɗe wa kowa ƙofar bedde, abin da da ya hana.
Hajiya Fati ta daki ƙirji.
Sarƙa Hajiya, Lalle Iyamu ba za ta gama da duniya lafiya ba. Ta mallake shi, yanzu ta bar gida ta bar muku ‘'ya'ya ku yi kishi da ita. Abin nan ya ishe ni. Ai saboda na san kina cikin taki matsala shi yasa ban kawo miki kukana ba. Amma ciwon matan nan yana na a ƙirjina. A yanzu ba ni da burin da ya wuce na ga Alhaji ya fita lamarinta, ya fita lamarin yaran nan. Kuma dukiyar da ya bata ta lalace. Ba ke ba, ai ko ni ba zan iya yafe wa Iyamu ba Hajiya. Sanadinta yara ƙanana sa'an ‘'ya'yanmu suka ɗaure mu a daji babu kalar wulaƙancin da ba su mana ba. Yanzu kuma ga wani abun baƙin cikin ya sake biyo baya. Ban san ya zan yi ba.
Ta ƙara zancen tare da fashewa da kuka.
To ni dai ina ganin abin da ya kamata kawai mu sa a nemo mana malamin nan, ko Allah zai saka mu dace.
Hajiya Fati ta yi mata wani kallo ga lala.
Waye zai koma wannan dajin? Ko gawata ba za a kai ba. A'a ina fa, ni ma ai ba zan yarda ba. Ba koma zami ba, neman sa zami idan ya so shi sai ya zo ya same mu. Ta ina, duka wayoyinmu suka karɓe fa. Ba ni da lamba. Kuma da aka yi welcome back ɗin sim ɗin, har yanzu bai kira ni ba. Wa ya sani ma ko shi ya turo a ɗauke mu. Mutanen ƙauye nan fa ba su da kyau. Kai, ba na tunanin haka. Kin gani fa na ga kyan aikinsa. Domin shi kaɗai ne ya min aikin kuma aikin ya yadda nake so, har iya mu ta bar gidan nan. Shekara nawa ina kashe kuɗi a banza, ban dace ba, sai a gurinsa. Sawa zaki a nemo mana shi, dawa ya kai ki gurin malamin? Wata ƙawata ce Salame. To ita zaki sa ta je ta ɗauko mana shi. Sai mu sa gurin haɗuwa da shi, ba dole sai ya san gidanmu ba. Mu gabatar masa da buƙatunmu, mu ba shi kuɗin aiki. Daga nan ma sai na tambaye shi ina aka kwana akan zancen aikin Iyami. Ke kuma sai ki sa yi miki aiki akan wannan mugun abin da yake cikinki.
Kallon rashin fahimta Hajiya Fati ta yi mata.
Ya danne miki shi mana, ba zai taɓa tashi ba har ki mutu. Ko biki san ana hakan ba? Na Iyamu ma so nake a danne shi, kar ta haifa Alhaji mugun abu. Dan na san duk wayanta bai wuce Alhaji ya mutu ta ci gado ba.
Hajiya Fati ta kalle ta, wata rahama na saukar mata a ruhi. Jin kamar ta samu mafitan masifar da take ciki.
Kuma kina ganin hakan zai yi? Me zai hana? Kawai dai ki zuba masa kuɗi kawai. Ni ma kuɗin zan zuba masa. Kuma a hannun Alhaji zan karɓe su. Kuɗin sarƙar zinarin da ya siya Huriya da kuɗin da ya ba Iyami, duk sai na fanshe su a hannunsa. Yanzu ne za su gane sun yi kuskuren taɓa mace kamar ni. Kuma wallahi sai na mallaki Alhaji ko ta halin yaya. Sai ya dawo a tafin hannuna. Iyamu da ‘'ya'yanta sai sun ɗanɗana kuɗa su. Iyamu sai ta gane kuskuren da ta aikata na auren mun miji. Sai ta yi nadama haɗa shimfiɗa da Alhaji. Matsayin da ta taka a bayana tana matar Alhaji ina matar Alhaji. Sai na sa ta yi nadamar haka. Ba ita ba, har Nafisa sai na sake mata sabon karatu, na goge mata hadda. Dukansu sai sun dawo tafin hannuna.
Ta faɗi tana dukan tafin hannunta tana kashe ido, alama yanzu ta shirya rashin imani da kuma faɗa da Iyamu da Momi. Namara ta ɗago ta dubi ƙofar shigowa falon ta amsa sallama. Sai ta miƙe tsaye da sauri tana kallon kaftin da mamaki. Zuwansa a yanzu ya bata mamaki, saɓanin baya da bata mamakin zuwansa, domin ya saba zuwa gidan a duk lokacin da aiki ya kawo shi ko ziyara. Tana mamakin zuwansa ne ƙasa da wata 3 da faruwa abin da ya fusata shi, wato fasa masa tayin mota da Hamada ya suke zaton Hajiya Kaltuma ce ta saka aka aikata haka. Ba kasafai yake sake zuwa gurin da aka ɓata masa rai ba. Idan ma zai sake koma gurin, sai ya ɗauki lokaci mai tsawo har an manta da shi, sannan yake sake zuwa. Wannan ya sa duk wani makusancinsa da yake son alaƙa da shi ta ɗore ko da iyayensa, yake ƙoƙarin kiyaye duk wani abu da zai ɓata wa ɗan gatan Ammi kuma ɗa ɗaya tilo ga Alhaji Aliyu Turaki. Wataƙila kuma haɗuwar jinin da Allah ya saka a tsakanin Momi da ɗan yayanta ya wuce mata haka. Fuska baya buba fallasa ya shigo falon, hannayensa duka biyu suna bayansa. Sanda zuwa ya kaftin. Tana da tai da baya son a ce masa yaya, ya sa ta kasa ƙarasawa. Sai ta kira shi da sunan da kowa yake kiransa. Yauwa, huta kike ne? Eh, bari na kira Momi, tana ciki. Tana juya ya dakatar da ita. No, wait, ina yarinya na take Namra? Ta jiyo tana ware hannayenta alamar bata fahimci wanda yake tambaya ba. Wata fara haka, mai ɗan tsayi, mara jiki, mai saka glasses. Oh, Huriya, tana ɓangaren Hajiya, a kira ta? Ya ɗaga mata kai. Sai ta ajiye remote ɗin hannunta ta nufi ƙofar fita ta fice da sauri. Da mamaki da tunanin dalilin kiran Huriya ta isa ɓangaren Hajiya Kaltume. Sai ta ci karo da Huriya tana riƙe da tiyo tana watsa motar Yasir ruwa, Hamad kuma na kaɗa kumfa. Huriya! Ta jiyo ta kalle ta. Wai ki zo ana kiranki, Captain.
Waye kaftin? Ina wani wanda na gan ku tsaye a bakin ƙofar momi har na ɗauko miki gilashinki da ya fashe? Kin tuna? Huriya ta yi shiru ta ɗan ɓata fuska, kuma ta kasa amsa Namara da ta tuna ko bata tuna ba. Wanda ya mare ki? Hamada ya tambaya. Huriya ta ɗaga masa kai. Namara ta zaro ido domin bata sa ran maran ta yi ba. Ta san dai akwai abin da yake faruwa. Au, dama marin ki yayi? Ikon Allah, me kika masa? Wucewa na zo yi ban gani ba, muka yi karo. Shi ne ya mare ni har gilashi na ya fashe. Ni kuma na fasa masa tayin mota duka da wuƙa ba? Namara ta rufe bakinta da mamaki. Huriya ma ta yi masa kallon rashin jin daɗin faɗa da ya yi a yanzu. Dama kai ka fasa tayin nan? An kusan yaƙi a gidan nan fa saboda an fasa tayin kaftin. Allah ya tsare ka momi bata sani ba. Da sai ka zama abin tausayi. Ni ina ruwa na? Ya faɗa yana turo baki. Kaftin akwai zafin zuciya. Ko shi zai iya maka hukunci, babu ruwansa da alaƙa ka da gidan nan. To yanzu dai shi ya ce a kira ki. Huriya ta aje tiyan a ƙasa, ta nufi famfo ta kashe, sannan ta bi bayan Namara. Hamad kuma ya cire hannayensa daga cikin kumfar da yake kaɗa ya bi bayan Huriya. Ita dai bata san ta yi masa laifi a yanzu ba, balle ta yi zaton mari ne ko kuma cin mutunci. Sai dai idan kuma cewa zai ta haifar masa da ciwon ƙirji saboda kanta da ya bugi ƙirjinsa. Namara ce ta fara shiga, sannan Huriya ta sa kai, kana Hamad da ke bayanta. Yana tsaye a gurin da Namara ta bar shi, sai dai wannan karan gefen kujerar da Namara ta tashi yake kallo. Ma'ana ƙofar falon ta koma gefensa na dama, saɓanin ɗazun da ya bata baya. Ga ta nan, Namara ta faɗi, sannan ta zauna. Huriya ta ƙaraso inda yake tsaye ta gabansa, ta kalle shi sau ɗaya ta sauke kai ƙasa. Hamad kuma yana tsaye kusa da ƙofar falon, yana kallo ya ga abin da za a yi wa ‘yar uwarsa. Kaftin ya maido da hannayensa gaba, ya miƙa mata box ɗin da ke hannunsa, da hannunsa na dama, ba tare da ya ce komai ba. Ko bai faɗa mata ba, ta san box ɗin glasses ne, domin shi daban yake. Da ka gan shi kana ganewa, balle kuma ita da take 5 and 6 tana da glasses. A hankali ta ɗago ta kalli fuskarsa bayan ta kalli gilashin, sannan ta kalli Hamad. Ya watsa mata harara, duk ya biya ɓata rai, don har yanzu haushin kaftin yake ji. Dama kuma shi bai iya tsana ba, idan ya tsane ka sai Allah. Kaftin ya karkatar da kansa ya kalli Hamad, da sai a lokacin ya san yana tsaye a gurin. Sai kuma ya kalli Huriya. Ita ma ta kalle shi ta ɗauke kai, ta nufi ƙofar fita daga falon ba tare da ta ce masa komai ba, balle kuma har ta karɓa. Sai da ta fara ficewa sannan Hamad ya bi bayanta, ya ja ƙofar falon ya rufe. Kaftin ya matse box ɗin glass ɗin da ke hannunsa da mugun ƙarfi, ya ɗaga kansa sama ya rufe ido. Allah ya sassauta min kan na kashe yarinyar nan. Tab, ka kashe ta wallahi kai ma sai an kashe ka. Ɗan gata bai fi ɗan gata ba, ita ma ‘yar gatan babanta ce. Namara ta faɗi a ranta, a fili kuma sai ta ce glasses ne? Ya sauke kan ya kalle ta. Wuƙa ce. Gilashin da Abba yake siya mata mai kyau ne, daga waje ake kawo mata. Ta faɗi a zahiri, a baɗini kuma sai ta ce kaftin kamar dai kafi kowa iya baƙar magana. Kamar ta san zai ƙara mata. Wannan abola na ɗauko shi. Tambaya ce kawai, dama ai na san Hamad ba zai bata ta karɓa ba. Amma ka bani, zan bata haƙuri sai na bata daga baya. Ya kai ɗaya hannunsa yana zagaye gilashin da shi. Waye Hamad? Ƙaninta ne, wanda kaga ya tsaya a jikin ƙofa har ta kalle shi. Shi ne ya fasa maka tayan mota ranar saboda ka mare ta. Ni ma ban sani ba sai yanzu yake faɗa. Ya yi murmushi mai sauti, ya ɗago ya kalle ta, ya sake murmushi mai cike da mamaki. Wow, nice. Haka ya kamata ɗan uwa ya zama, mai ƙoƙarin kare ‘yar uwarsa. I like him. Ya faɗi bayan ya yi wasu ‘yan mintuna yana kallon wani ɓangare na falon. Dan yanzu ya tabbatar ya yi kewar wani ɓangare da bai taɓa samu ba, wato ‘yan uwa da suka haɗa uwa ko uba, ko ma uwa da uban gaba ɗaya. Amma hakan ba zai hana a hukunta shi ba. They have to pay for what they did. Ya juya ya fice daga falon ba tare da ya nemi a kira masa momi ba. Dama kuma ba dan ita ya zo ba. Ya zo ne don ya ba Huriya gilashin da ya siyo a Saudiya saboda ya fasa mata nata. Sannan marin da ya mata ya tsaya masa a rai bayan ya bar gidan. Saboda lura da ya bata gani sai da gilashi kamar da yadda Namara ta tabbatar masa tun a wancan rana. Namara ta san me yake nufi da su a maimakon shi. Wato Huriya ta ƙi karɓan gilashin. Hamad kuma saboda ya fasa masa tayan mota. Sai da ta leƙa ta ga tashin motar sannan ta saki labulen tana faɗin banda kai kaftin ana kyauta dole ne? Ko ni ce ai ba zan karɓa ba. Ka yi zafin hannu ba wani uzuri da an maka abu sai zafin zuciya. Ta nufi sama. Sai da ta fara leƙa ɗakin momi ta ga har lokacin bacci take.
Sai ta ja mata ƙofa a hankali ta nufi ɗakinta. Hajiya Kaltume.
Yanzu kina da namba Salama? Eh, ina da ita. Ai ko shekaran jiya ta zo gidan nan. Har take min zancen malamin. Ni dai ban tanka mata ba. Domin damuwata ta ishe ni, kan na yi abin kunya. Kunya, Hajiya Fati? Tofar da yawu. Har abada ba za mu taɓa kunyar duniya ba. Lahirar mu ma muna fatan nasara. Saka namba ki kira ta, ki ce ta turo miki namban malamin. Ko kuma idan ta samu lokaci ta shigo, sai ku yi magana.
Hajiya Kaltuma na rufe baki, Hajiya Fati ta ɗauki wayarta, ta shiga laliban lambar Salame. Kwankwasa ƙofa aka yi har sau biyu, sannan Hajiya Fati ta amsa.
Waye? Hajiya, yaron nan ne fa ya sake dawowa. Kuma baba mai gadi ya yi ya da shi amma ya ƙi tafiya, wai shi sai ya ganki.
Hajiya Fati ta aje wayar ta rafka tagumi.
Oh, wannan fitinannen yaro ba zai bani da abin da ya ishe ni ba.
Waye haka?
Wallahi wani yaro ne na ɗauka aikin ba fulawa ruwa, ashe ɓarawo ne, ni ban sani ba. Irin yaran nan ne 'yan sare-sare. Wata rana suka zo neman sa har da fasa mana gida aka yi. Tun daga lokacin sai na sallame shi. Amma yaron nan ya ƙi ya rabu da ni. Duk lokacin da wani abu ya same shi, sai ya zo ya faɗa ko mai daɗi ko mara daɗi, ko kuma ya ce ya zo ya gaishe ni. Yanzu ya bi ya fitine ni, yau sati 2 kullum sai ya zo. Wai mahaifiyarsa ba ta da lafiya, ni yake son gani.
Ikon Allah.
To ki Hajiya, irin waɗannan yaran ai suna da amfani wata rana. Baki san yadda suke fitinan mutum ba ne. Ga su da shegen naci idan sun ga samu.
Bari na yi magana da shi. Ki kira Salama yanzu. Hajiya Kaltuma ta miƙe tsaye ta fice daga ɗakin. Hajiya Fati kuma ta shiga kiran Salama da wayarta. Ina yake? Hajiya Kaltuma ta tambayi ɗaya daga cikin masu aikin Hajiya Fati. Yana can gate. Mu je in gan shi. Mai aikin ta wuce gaba, Hajiya ta sako tana bin bayanta har suka fita falon. Suka isa gate, ta tambayi mai gadi ina yake. Yana waje Hajiya, kullum sai ya zo, kuma ita Hajiya ta ce kar a bashi ya shigo. Ya buɗe mata ƙaramar ƙofar gate ɗin, ta leƙa waje, sai ta gan shi zaune dab da gate ɗin. A take gaban ta yanke faɗi domin tana mata da lokacin da suke cikin dajin nan hannun 'yan ta'adda. Ga fuskarsa duk tabo, alamar ya sha sara ya gaji. Bakinsa baƙin ƙirin, ido kamar an daka attaruhu tsabar ja, jiki a mummurɗe kamar gashin kansa. Kana ganin sa kaga riƙaƙƙen ɗan ta'adda. Kai ne kake neman Hajiya Fati? Hajiya Kaltuma ta tambaya cikin ƙarfin hali domin zuciyarta har wani zullo take. Ni ne, Allah ya taimake ki. Hajiya, wallahi ina cikin matsala ne. Su kuma waɗannan watsatsin masu aikin kullum na zo sai su hana ni shiga. Ba don ina ganin mutuncin Hajiya Fati ba da yanzu na farka cikin mai gadin nan wallahi. Sai dai Hajiya tana da kima a idona, kamar uwa take a gurina, ba zan iya haka ba. Magana yake da irin muryar mazan nan da shaye-shaye canza kalan muryarsu ta koma kamar abin ban tsoro. Hajiya Kaltuma ta yi murmushin ƙarfin hali. Ka kyauta, haka ake so ai. Ya sunanka? Sunana Isiyaku, amma dai wasu kan ce min Danja. Irin dai sunan nan na zamani Hajiya. To amma me kake so a gurin Hajiya? A take ya fara kuka kamar wani yaro ko wawa, kukan da babu hawaye sai zallar iskanci.
Hajiya, gyatu mata aka kwantar a asibiti, kuma ni ba ni da ko sisi na magani. Ita Hajiya Fati ta sani, ba na wani aiki, ba na sana'ar komai, tun da na bar gidan nan ban sake samun wani aikin ba. Ina cikin matsala, ba ni da gata sai Allah, sai Hajiya Fati. So nake ta taimaka min da ɗan kuɗin magani, kar gyatu mata ta mutu. Wallahi Allah akwai matsala idan ta mutu ba a taimaka min ba. Tun mai hannu a ciki sai na ci uwatar.
Yana faɗa yana haɗa hannu biyu yana bugawa. Hajiya Kaltuma ta ɗan ja da baya, sannan ta kalli mai aikin, ta ce za ki iya tafiya. Sai da mai aikin ta yi nisa, sannan ta taka ƙafa ta fito daga cikin gidan. Ta taka nesa da gate ɗin yadda mai gadin ba zai ji abin da za ta faɗa ba. Sannan ta tsaya ta kalli Danja. Ta ce nawa ne kuɗin maganin?
To Hajiya, 30,000 ne, amma dai ko 2,000 ko 5,000 aka taimaka min da su, ai duk taimako ne.
Kana da account?
Akwai account Hajiya, amma ba ni da shi a ka wallahi. Kwanya ce mun sha miyar kuka, daddawa duk ta toshe basira. Tuwon dawa ma haka ake baza mana shi a tire. Kai mun ci wuya wallahi, ga talaucin nan har yanzu bai bar mu ba.
Hajiya Kaltuma ta yi dariya har lokacin tsoro bai batta ba. Dan muryarsa ma abar tsoro ce, balle kuma ka kalle shi.
A'a, babban magana. To, Hajiya Fati, ke kuma tsautsayin da ya ritsa da ke kenan?
Lallai, a wannan shekarun da jikoki a ganki da ciki ba aure. Wai, da akwai ƙura. Hajiya Kaltuma manya, tsimma maƙullin cuta. Ko me kuma za ta ƙulla? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.